Ina kira ga mai girma gwamna ya ƙara nazari. Wannan TKG ita ce ƙungiya wadda dama tana da tsarinta, tsari ne na biyayya ga mai girma gwamna, ba tsari ba ne wanda za a kauce mai girma gwamna ko kuma a butulce mishi. Sunana Anthony Dio, turakin wakilin Sarkin Zuru ne, dan jam'iyyar APC ne, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Zuru. To yau na shigo ne domin in ƙara kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, jagaban talakawa na ƙasa ma zan ce baki ɗaya. Na zo ne in ƙara kiran shi da ya saki kowa ya kama Allah, ba wanda zai iya mai komi, ya mai da al'amuran shi wurin Allah. Allah shi ke yi kamar yadda nake ta nanatawa. Wayannan mutanen 'yan 9/11 daga baya ma na ce sun rena mana wayo, ya za su dubi jiha irin Kebbi da kuma matsayi irin na mai girma gwamnan jihar Kebbi su kawo ƙungiya wai 9/11? Mu a sanin mu 9/11 wata tsohuwar mota ce ma wadda aka bar yayinta tun zamanin kaka da kakanni, kuma ba mai fatan ma ya ga 9/11 ko a bashi kyautar 9/11 ko ma ya zama direban 9/11, tunda ko power steering ba ta da shi. Mota ce ta wahala. So 9/11 tahiya ce ta wahala, ta keta, ta zamba da cikin aminci, ta da dai wata manuwa, ta wata manuwa daban wanda su suka san irin manuwar, shi yasa suka samu tahiyar wai 9/11. To Allah ya raba mu da 9/11, kuma Allah ya raba mu, sun zo sun tona mu kansu asiri. To ina jawo hankalin mai girma gwamna, wannan tafiya da aka shirya ta TKG, ina kira ga mai girma gwamna a sake jawo wannan tafiyar ta tafi, saboda tafiya ce wanda wani bawan Allah ya ƙashin kanshi ya assasa, kuma domin ya taimaka mai girma gwamnan jihar Kebbi a yaɗa manuhohin shi. To saboda haka ina kira ga mai girma gwamna ya ƙara nazari. Wannan TKG ita ce ƙungiya wadda dama tana da tsarinta, tsari ne na biyayya ga mai girma gwamna, ba tsari ba ne wanda za a kauce mai girma gwamna ko kuma a butulce mishi. To tunda Allah ya tona asirin wayannan bayan Allah, to mai girma gwamna ya koma a raya TKG, Tinubu Ƙauran Gwandu Movement. So ina ganin aka yi haka, mai girma gwamna ya haka, to gaskiya kusan ya gama ma al'umma komi, tunda yanzu a ce a sake wani daga ƙasa, to za a ɗibi wani lokaci kuma, amma wannan dama yana nan. To yana da kyau mai girma gwamna ya ƙara nazari, ya farfaɗo da wannan TKG a ci gaba da yi da ita, saboda ba ta ƙarƙashin wani zaɓaɓɓen ɗan siyasa ko wani wanda ya taɓa riƙa wani muƙami ko kuma wani wanda ke da wani faɗa aji a cikin gwamnatin jihar Kebbi. So a ni a nawa tunanin, mai girma gwamna ya sake ba da umarni a sake raya wannan TKG, tunda asirin wayannan ya tono.
Wasu za su ce wannan za a iya komawa gidan jiya, kamar yadda ka ce akwai 9/11 a baya. Ba ganin cewa wasu za su yi zargin cewa ita wannan TKG da kake magana kuma wasu wani abu ne naku na daban kuke so ku cimma?
To in dai akwai wani manufa domin mu ɓata tahiyar gwamna, to Allah ya tarwatsa wannan TKG ɗin. Amma ni ina mai tabbata maka cewa ba ta da wata manufa, iyaka manufa yaya za a yi a yaɗa manuhohi na alkhairi na gwamna da ayyukan da yake yi, kuma a haɗa kan 'yan jam'iyya waɗanda ma ba su jam'iyya, a jawo su shiga cikin tafiyar nan domin mu ga gwamna a 2027 ya koma ya ɗare ƙaragar kujerar shi da yake na gwamna. Ba ta da wata manufa, kamar yadda na gaya maka, shi wanda waɗanda suka hassasa TKG ba tsohon gwamna ba ne, ba tsohon sanata ba ne, ba tsohon member House of Reps ne, ba tsohon chairman ma na local government ne ko kansila. A'a, ƙanshin kanshi saboda yana sha'awar tafiya irin ta mai girma gwamna, ya ga bari ya ba da nashi gudunmawa domin gwamna ya Kai ko ni nan da ke zaune Kaduna, idan wallahi ina da abin da ina da ƙarfin da zan bayas na kuɗi domin gwamna ya ci zaɓe ko kuma a yaɗa manuhohin shi na alheri da ya ɗauko, wallahi zan bayas. Ba irin waɗannan da suka zo da wata manufa ba, su sun yaɗa ne fa saboda su anshe ragamar jam'iyyar APC. In ya ban masu sai abin da suka ce, 'yan jari hujja ne. To sai Allah ya haska su tun rana bai ba, tun da safe Allah ya haska su kafin ma rana ya yi.
To yanzu me kake buƙata kai tsaye daga gwamna na ganin cewa ita wannan TKG da kake fafutukan ganin an dawo da ita ta ci gaba da wanzuwa yadda ya dace?
Kiran da zai ma gona yanzu dai, gona gona ne, gona ba yaro ba ne. Abubuwan nan da suka faru da baɗili da zahiri ya mahi ni sanin wasu, ya san masu son shi, ya san waɗanda ba su son shi. To ya yi ma kanshi hisabi, saboda shi gwamna ne, ya ni sanin abubuwan da ke tafiya, ya ni ilimi, ya ni sani, ya ni fahimta. Amma mu da ke bayan fage ko mun hi gano mai hatsarurruka bisa ga gare shi. To mun hango hatsarurrukan, muna faɗa ba a daɗe ba ai suka zo suka tozarta kansu tsakankaninsu, suna tozarta kansu. Yana nan yana yawo a kafafen yada zumunta na social media. So saboda haka ina kira ga mai daraja gwamnan jihar Kebbi, Dr. Comrade Nasiru Kauran Gwandu, da ya duba ya gani ya horhoɗo da TKG, saboda kafin in bashi wannan shawara na bibiye abin daga farko har ƙarshe. Ba a fara shi da ni ba, amma manuhohin shine domin irin Kebbi ko a jiha a ce wai mutum tara kawai, kuma TKG ba wai mutum tara ba ne, ta ɗauko kowa da ƙananan hukumomi daga ward har polling unit. To amma wa'annan wai su tara 911, tsohon mota ta da, wai irin Kebbi mai girma gwamna za a ma ƙungiya da sunan 911, ba ko hoho ba, irin sabon tihuwa da ke ɗiban ƙasa yanzu ta zamani ba, wadda take da power steering, wai sai 911, wato motar wahala kenan. To saboda haka ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da ya tsaya ya natsu, kada ya ji shakkun kowa. Allah ke ba da mulki inda ya so kuma ya bashi, kuma Allah ke hanawa inda ya so ya hana wasu. Saboda haka ya saki kowa ya kama Allah. Allah mu muna tare da shi, kuma bi iznillahi zai ci zaɓen 2027 da izinin Allah.